Masha Allahu la quwwata illa billah. Da sanyin safiyar Talatar nan ne jirgin da ya ɗauko manyan malaman Izala daga ƙasar Burtaniya ya sauka a babban filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Jirgin wanda ya ɗauko shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau tare da babban sakataren ƙungiyar na ƙasa Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. An hango babban sakataren ƙungiyar na ƙasa tare da shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau sun sauka cikin fara'a da faɗin alhamdulillah, wanda wannan alamu ne da ke nuna sun samu gagarumar nasara a balaguran da suka yi na aikin da'awa a ƙasashen Turai. Shin ko yaya shugaban ya ga da'awar Ahlus Sunna a ƙasashen Turai? Waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yassare mana tafiyan, muka je lafiya kuma muka dawo lafiya. Na biyu, kamar yadda kace, al'ummar musulmi za su cika da murna da farin ciki idan suka ga yadda 'yan uwansu musulmai a Turai suke rayuwa. Baka tsammani za a samu 'ya'yan musulmai mahaddata Alkur'ani a Turai wanda ba su ma san Najeriya ba, kuma asalinsu 'yan Najeriya ne ko 'yan Ghana ko kuma sauran ƙasashenmu na Afirka, amma iyayensu sun sanya su makaranta har sun yi haddan Alkur'ani. Mun ga haka a garin Hamburg na ƙasar Germany, wanda mafi yawan alarammomin da suka jawo mana ayoyin Alkur'ani yayin da muke wa'azi, alarammomi ne 'yan wurin amma asalin 'yan Afirka. Saboda haka wannan kaga ya nuna ƙoƙarin al'ummar musulmi mazauna can. Sannan za ka yi mamaki in ka gansu wurin riko da sunna, musamman dai 'ya'yan ƙasashen Ghana da 'yan Nijar, waɗanda su ne mafi yawan waɗanda suka yi fice wurin fita waje. 'Yan Najeriya mafi yawa baka cika samun su, musamman 'yan arewa ba, sai dai 'yan kudancin Najeriya za ka same su, amma ana samun ɗaiɗaikun su a sauran wurare. Saboda haka mun yi murna, mun yi farin ciki ganin yadda 'yan uwanmu wato musulmai suke rayuwa a ƙasan Turai. Zaman su da Turawa bai sa sun rabu da addini ko kuma karantarwa, sai kaɗan daga cikinsu waɗanda rayuwa ya ɗauke su suka yi nesa da addini. Kuma ba zan gushe ba ina addu'a da fatan alkhairi ga ƙungiyar Sautu Sunna ta Europe, wanda ke ita ce link da ta gayyace mu daga nan Najeriya don mu je mu ga irin ayyukansu da ƙoƙarinsu da suke yi wurin yaɗa sunna. Saboda 'yan bidiya suna nan suna shigowa, musamman ma yanzu social media ya ƙara tona wa 'yan bidiya asiri, irin yadda kaga ake raye-raye da tsalle-tsalle, an mai da addini addinin izgili. Kuma Qur'ani ya gwada mana wato ma kana salatuhum inda albayti illa muka'a wa tasdiya. Kenan kar ya zamanto ibada ka ya zaman tsalle-tsalle da waƙe-waƙe da ainihin wato nishaɗantarwa kawai. A kai addini abin da Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuma da kyakkyawan abin koyi ga rayuwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka mun cika da murna zuwa mu Turai, kawai sai dai mun sha sanyi. Saboda haka shi yasa za ga duk fitar da za a yi dole za a yi fitowan kariya wa sanyi, kuma mun samu wanda suke rayuwa a wurin irin fitan su kenan. To babu yadda za ka yi ba ka yi fitowa irin nasu ba. Saboda haka dole don ka samu sauƙin sanyi. Ba mu taɓa ganin snow ba sai jiya da shekaran jiya yana saukowa, ga ruwan sama jiya, amma kuma yanzu mun sauko ƙasa gashi cikin zafi. To Allah ya karɓa mana. Nagode.
Daga ƙarshe muna maraba da dawowarku tare da addu'ar Allah ya karɓi ibadar da aka yi. Amin.